Sheikh Malam Abba Koki, idan zan fara da kai, a wata magana da kake yi cewa tauhidin da bai kada Abu Jahal ba, ba zai kada Abba Koki ba. Me kake nufi da wannan magana? Amma bayan kun yi sake maraba da masu kallo. Bismillah.
To, karo na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Muna ƙara marhabin da masu kallo, muna da sauraro kuma muna yi muku fatan alkhairi. A wannan makasudin wannan magana ita ce tauhidi kamar yadda yake magabata ko kuma mu ce mutaakhir daga baya sun fito da shi, sun kasa shi gida kamar uku don a samu sauƙin fahimta. Akwai tauhidul uluhiyya, akwai tauhidul rububiyya, akwai tauhidul asma wa sifat. Duk da na huɗu duk da yana cikin wayancan tauhid da ittiba. To, da yawa wa'annan kalmar suna fita a bakina ne, in dai aka ji na faɗe su, to an zo inda wani mutum yake ganin ko darajar girmansa ko arziki na abin duniya ko kare rayuwarsa ko wani abu, wani ne zai ba Allah ba. Wanda da yawa wannan yana figar mutane. Kuma babu cikin wanda ba ka samu. To yawanci na kayi wannan ko na wa'azi ko karantarwa cewa tauhidin da Abu Jahal bai faɗi ba, Abba Koki ba zai faɗi ba. Babu dalilin da misali a rayuwa mai da'awa wanda ya kai ko mai karantarwa a ce ya kai zai karantar, amma bai gane ko kuma ya sani ya take ya ɗauka akwai wanda ke arziki ba Allah ba, ko kuma zai saɓa wa Allah don ya cimma waɗansu muradansa, ballantana ma i wasa da da'awa ɗin. Shine wasa da da'awa ya zamanto wani wanda yake shi ba malami ba ne, amma yana da muradinsa. To sai ya zo ya ce yana son malami da Allah ya gyara masa kaza ko ya ɓata mar kaza. Malami ya shiga nemo hadisai da ayoyin Kur'ani da labarai da tarihi ya jajjona ya zo ya aiwatar. To kaga a lokacin nan ba Allah yake wa ba, baya kira zuwa ga Allah. To sai da haka ya zo yana kira zuwa ga kansa. To amma me yasa shi duniya ko? To sai da haka yasa nake ta to tauhidin rububiyya shine Allah ne mai halitta, mai kaza, mai kaza. Wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal ard wa man yudabbiru al-amr. Duka Abu Jahal ya san wannan, baya da wani damuwa. Abu Jahal ya san Allah ne ke azurta shi, ke kashewa, shi ke rayawa. Abi Lahab ya san wannan. Ba wannan bai fidda su daga cikin ainihin waton cewa su mushrikai ne ba ko kafirci. To kaga ba daidai ba ne ya zamanto cewar kuma malami ya faɗi a nan wurin. Domin ya faɗi to ya gaza fahimtar wa'ancan kenan. Haka shi ma mabiyi bai kamata ya faɗi a wannan ba. Ya kamata ya yarda Allah ne mai yi. Amma bin sababi wannan abu ne mai kyau, amma ba ganganci ba. In ala sabilil misal, akwai sanda lokacin Janar Babangida, mai shugaban ƙasa wanda ya gabata a baya na soja, ya kafa wani abu na mamsa na wani wayar da kan jama'a da wasu abubuwa.
A mulkin soja.
Ko wata jiha da aka je, ba zan faɗi jihar ba sai ba daidai ba ne, 'yan jihar za su ga kamar su an muzanta ko ne. Aka kira malami aka ce izo, ya ce to me zan jawabi? Zai hau mambarin, za a ce kan mamsa za ka yi, ya ce so ake a ɓata ta ko a gyara ta. Ya yi lalalabi na bisa da ijtihadi za ya yi kenan. Kaga me suke so zai aka ce gyara ta, za ce to masha Allah, je gyara ta. To kaga ya
Ma'ana shi yana tafiya akan su abin da suke buƙata ba akan abin da ya dace.
isa abin da suke yawwa. Kamata in za ka yi magana kan abu a gaya maka gashi ga makasudinsa ga manufofinsa. Ka duba ka ga inda ya daidai ka shi kenan, inda ya kuskure in kuma duk daidai ne shi kenan. Amma in ka ce kawai shi kenan za ka gyara, to akwai kure a ciki. Kuma da yawa muna cikin faɗa cikin wannan kuskuren na ainihi wannan.
To yanzu wannan wani tasiri za ka iya cewa Ya yi maka wajen taimaka maka wajen faɗaɗa da'awarka, wannan maganar da kake faɗa?
To, babban tasiri shine a raina na ƙudire, kamar yadda shine aƙida. Ka ƙudire a zuci, ka furta a baki, gaɓɓai su bi sawu. Wanne mun tasiri, ina ganin fa ba mai yi sai Allah. Komai yana hannun Allah. Saboda haka ni dai in tsaya in yi abin da zan yi. Don haka tasirin da ya mun, ba na wa'azi don ka biya ni. Ba wani abun da nake da ina son karɓa ko kuma don a ƙaran girma ko don in samu kaza. A'a, ina yi don Allah ne kawai. Sabida shi ne abun da yake ƙudurina. Sannan kuma ba za ka firgita ni ka hana ni in faɗi daidai ba. Don ba za ka iya cutar da ni ba sai in Allah ya ƙaddara. Sai da haka shi kenan. Wannan ya yi mun tasiri kuma da yawa ina ga ya taimake ni. Duk waɗanda za mu yi hulɗa da su ɗin, ko na sama ko na ƙasa ko na tsiya ko daidai ni ko wane ne, ba na jin a ransa zai iya tuna cewar ni ina son abin hannun shi ne. Ballantana ko in yi masu don abin hannun shi. Na ga tasirinsa, duk waɗanda muke mu'amala muna cikin mutunci, ina ganin ƙimarsu, ina ganin darajar, suna ganin darajata, suna ganin ƙimata. Kuma duk abin da zan samu, idan na fuskanci ƙasƙanci zai shigo, to zan kauce, ba zan karɓa ba.
Komai amfanin abin da zai maka masalan na duniya.
Ai amfani da zai yi maka, ai in dai ai ta da'awa, idan aka ce za a tozartar da ita, wannan ai ba wani amfani a wurina. Amma in ni za a tozarta dan ka zage ni, dan ka ci mutunci na, dan ka cinye dukiya, dan ka cinye mun kaza, dan ka sallame ni a aiki in mu aikace, wannan duk ni ba a wurina ba damuwa ba ne. Sai da ai bai cuci da'awa ta ba, wataƙila ma ɗaukaka za a yi. Duk abin da za ka yi min an wa wani. In ka kashe ni an kashe Annabi Zakariya ko. To sai menene? In duka za ka yi min, Annabi Nuhu duka nawa ya sha? Sai me? Idan a zo a ce ba za a baka ba, za a yi hulɗa da kai ba, za a tasiri ba. Shi jagoran namu gaba ɗaya, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shekara nawa aka sa shi a loko aka ce ba za a siyar musu ba, kar a siyar musu, kar a yi musu kaza, kar a yi musu kaza. Wannan ba za ka iya min wannan ba ma. To ko ka yi min ma an wa wani, me ya dama? Saboda haka ko babu komai ina samun tasliya a raina cewar eh, abun nan da nake na tsaya akan daidai. Shi sa da yawa da irin wanda muka tafi su malam ɗin irin su Sheikh Ja'far, gaskiya shiga gwamnati ya fi mana fita wuya.
Shigarta.
Ya fi mana fitar wuya. So da kan mu shiga sai mun ta aunawa, mun ta shawara, anya ma karɓo appointment ɗin nan, anya ma yi kaza, a ce a daure. To shi kenan. Amma mu fita da mun ga an bar hanyar da aka ce ita za a bi, wannan gwadaban shi za a bi. Yanzu ne za mu ɗau ƴar biron mu da takarda sai mu rubuta, ranka ya daɗe, muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Na san masu kallo za su san me yasa fitanta ya fi muku sauƙi.
Cikakken wannan shirin na nan a YouTube channel ɗinmu mai suna Afirka TV.
TV3, tafarkin rayuwa.